Tarihin, tarihin, sanannu, sanannu, tarihin, tarihin, sanannu, sanannu.
Na'am. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, za mu ci gaba da karatu a cikin Alƙur'ani mai girma. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Karatunmu yau zai ci gaba, za mu tashi akan Suratul Insan. Allah ya ba mu iko da dama da kuma faɗar daidai. Ubangiji Allah ya intar da mu kuma ya datar da mu. Na'am, ai saurare lafiya. Malam Allah ya ce.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, hal ata alal insan, ai qad ata alal insan, haƙiƙa ya zo akan mutum, fi shakasar abihim Adam, ya zo akan mutum, akan baban mutane Annabi Adam, hino wani zamani min dahar, daga cikin zamunna, ila 40 sana, aka ce shekara 40, qabla an yanfakhu fihi ruh, gabanin a busa masa rai, kalaka min ɗaya, an halice shi da yumɓu, summa mana hama'a masanunan summa min salsalin. Na'am. Allah ta'ala ya ce, wani zamani ya zo a kan mutum, zamani daga zamunna, lam yakun shay'an mazkura, a ai qabla nafkhin ruhi, wa qila ma'ana qad marrat azmanatin wa ma kana Adamu shay'an wala makhluqa wala mazkura. Wani zamani ya zo ya wuce, ɗan adam bai ma zama za a tuna shi ba, bai zama ɗaya daga cikin abubuwan da za a tuna ba. Nan da shekara 40 wanda ya mutu, to shi ta riga ta riga da ta gama. A bai ma zama wasu mutane daban za su tuna shi ba, wasu ma da ma can ba su ma san shi ba. To wani zamani ya zo daga zamunna, mutum bai ma zama wani abin da za a sa shi daga cikin abun tunani ba. Hakika zamani ya zo daga zamunna, ɗan adam bai ma zama za a tuna shi ba. Na.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, inna khalaqanal insan. Na'am. Allah ta'ala ya ce, inna khalaqanal insan, ai qad khalaqanal insan, haƙiƙa mu muka halicci mutum, min nutfatin, daga wani ɗigo na mani, amshajin, nutfatul rajul wa nutfatul mar'at. Wannan ɗigon na mani wanda aka gauraya shi da ɗigon da na nutfatul rajul wa nutfatul mar'at, maniyin namiji da na mace aka gauraya shi waje ɗaya, in ji Allah. Wakila amshajin akhlaq la'annaha mutazajjin min anwan.
Allah ta'ala ce mu muka halarci mutum daga ɗigon a ruwa na mani na mace da namiji da aka gauraya shi waje ɗaya. Naftali ai kalakanahu maridai ne, mun halicce shi ne saboda nufi guda biyu. Ibtalahu, za mu jarrabe shi ne bilkairi wa sharri, da alkhairi da kuma sharri, wa bi tahalif, da kuma kallafa mai dokokinmu da shari'o'inmu, in ma shakiran wa in ma kafura kenan. Faji Allahu muka sanya a gare shi sami'an basira, muka sanya ji a gare shi, muka sanya gani a gare shi. Ay rakabna fihi hawasil ya azamu idrajihi fi makana ibtila'uhu, aka sanya masa ji da gani domin tabbatar da hujja akan me, akan abin da aka kallafa a gare shi na jarrabawa yadda za a mai a cikin abubuwa guda biyu, da bin Allah da saɓanin haka. To Allah ka datar da mu, Allah ka sa mana cikin ɗaya daga cikin wanda za mu bi ka. Na'am.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, Inna hadainahu sabila. Mu mun shiryar da mutum sabila, hanyoyi guda biyu, in ma shakiran wa in ma kafura. Idan ya so ya bi shiriya, idan kuma ya ga shiriya ba ta mai ba, to kafura. Idan ya kafirce, an zaɓar wa mutum hanyoyi guda biyu, in ma dai ya bi Allah ya tsira, wa in ma kafura, ko kuma ya kafirce ya butulci. Ai bayyana lahu, Allah ce mun bayyana a gare shi, wa arrafnahu, kuma mun sanar da shi tariqal huda, mun bayyana wa mutum hanyar shari'a, wa dalala, kuma mun bayyana masa hanyar bata, wal khairi, mun bayyana wa mutum hanyoyin alkhairi, wa sharri, mun bayyana masa na sharri, wa arrafnahu, kuma mun sanar da shi manafi'ahu, amfanin su, wa madarrahu, mun sanar da shi cututtukan su, allati ya tadi ilaiha, wanda zai shiri zuwa gare shi, duk daba'ihi, na da ɗabi'unsa, wa kamal, da kuma cikarsa. Saboda haka gashi nan, ga hanyar da zai bi tsira, ga hanyar da zai bi halaka. Duk wanda ya zaɓa daga ciki, to wannan ruwansa ne. Wa kamala aqalahu, da kuma cikar hankalinsa. Da cikar hankalinsa, sawa'un daidai ne, kana shakiran au kafuran, ko ya kafirce ko ya zama mai godiya ga Allah, shine ya hau akan shari'a. Duk daidai ne a wajen Allah, duk ɗaya ne. Mafita ta saci shi an bayyana masa komai, yanzu zaɓi ya rage nasa, ko dai ya zama ya karɓi musulunci, ya zama ya hau shari'a, ya yi godiya ga Allah, ko kuma ya butulce. Sai dai kuma menene zai biyo baya idan ya shirya, kuma me zai biyo baya idan ya kangare?
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل
Na'am. Allah ta'ala ya ce inna a'tadna lil kafirina, sai dai shi wanda ya kafirce, lallai mun tanada a gare, mun tanada lil kafirina, ga kafirai, salasilan, sarƙa, wa galalan, da kuma ɗauri. Sarƙa da ukumi shine ɗauri, wa sa'iran, da kuma wutar sa'ira. Aya adana halahum, mun tanada a gare su Lina'azzabahum biha, domin mu azabtar da su da ita, walgalli ma tagalbihi a yadu, da kuma sarƙa ta ɗauri wadda za a ɗaure hannunsu da ita, ila al'anaki, har zuwa wuyansu, wasa'ir, da kuma wata sa'ira, alu alƙudu shadid, azaba mai tsanani. Na'am.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, Innal abrara, lallai su kubutacci.
Tarihin, tarihin, sanannu, sanannu, tarihin, tarihin,